Da wata a ƙasa, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Johnny da shi da amaryarsa suka miƙe daga gurin zaman su cike da nishaɗi suka nufi gurin rawar. Suna isa, Johnny ya fara watsawa Hafiz 'yan dubu dubu sabbi kar da su. Isa da Huzaifa suka ƙaraso gurin cikin nishaɗi da farin ciki, abokinsu ya fitar da su kunya. Manyan wayoyinsu suka ɗauko suka soma ɗaukar hotunan Hafiz ɗin shi da Ashanti da suke wata irin rawa suna tattaɓa jikinsu. Ai kuwa ganin Huzaifa da Ishaq na bidiyo da pictures, sai jama'ar da ke gurin su ma suka soma ɗaukar bidiyo da wayoyinsu. Sai sannan Hafiz sai an kare ya saurin sakin yarinyar ya fita daga gurin don saboda baya son a sa shi a bakin duniya. Ya san tun da bidiyo da pictures ɗinsa suka fita, to babu shakka duniya sai ta gani. Yana zama Ishaq da Huzaifa suka karaso gurin cike da farin ciki. Ishaq ya ce, "Guy, kalli bidiyon nan ka gani, gaskiya abin ya kayatar da yawa wallahi, yau kayi masifar burge ni dan ban taɓa sanin haka ka iya rawa ba." Hafiz ya karɓi wayar yana duba, murmushi idan shi ma abin ya burge shi sosai. To amma san baya son bidiyo ko pictures ɗinsa su fita har wani nasa ya gani. Ya ce, "Ishaq, please ka goge bidiyon nan dan Allah." Huzaifa da ke sake duba pictures ɗin ya ce, "Dalili?" Goshinsa ya ɗan murza ya tsuke ƙaramin bakinsa a muskilance ya ce, "Ba na son bidiyon ya fita wallahi, saboda ka san halin mahaifina yana da zafi. Kaga dai wannan abun da na yi ba wani abu ba ne na laifi, kawai na ji daɗi ne na lokaci kankani, amma idan ya gani zan iya shiga ɓacin rai wallahi." Isa ya girgiza kansa yana mamakin maganar, sai ce, "Gaskiya Hafiz, dad ɗinka yana takura maka wallahi. Haba, abin is too much. Kada fa ka yi tunanin ba mu san shine ya hana ka aure ba, kullum kana ɓoye mana, tuntuni mun gane cewa shine ya hana ka aure, shi yasa muka amince maka da mata mu domin mu taimaki kanmu gaba ɗaya. Amma dai komai abinsa, sai mun yi aure mun mori matar mu wallahi." Huzaifa ya bashi hannu suka tafa, yana dariya ce, "Kai ni babe ɗin nan ma da suka yi rawa yanzu wallahi ita nake kwaɗayin ya aura. Hafiz, kun yi masifar dacewa da babe ɗin nan wallahi." Huzaifa ya ƙarashe maganar sai yana ɗan dukan kafaɗarsa. Hafiz kallonsa kawai yake yi, ya ma rasa abin da zai ce musu. Wato suna nan suna jira ya aure a rama makura aniyarta. Shi dai ya san cikin matansa babu wacce ya taɓa yin sex da ita, ballanta nasu ce wani abu, amma yanzu ba zai ce musu komai ba. Zai ci gaba da tafiya kan tsarinsu, sai a gaba zai nuna musu nasa tsarin. Ya kalli Saka yana ƙoƙarin bagarar da maganar Huzaifa ya ce, "Malam, ka goge bidiyon nan dan Allah." Huzaifa ya ce, "Wai me yasa kake cewa mu goge bidiyon? Wani abu kai wanda ya shallaki hankali da tunani? Ni wallahi duk wanda zai yi magana kan bidiyon ka da yarinyar nan ba zai dame ni ba, dan ban ga abin da kai ba wanda za a sa ka a bakin duniya. Wanda suka san meye duniyar ne za su yi sha'awar abin, kana kuma su ji ka burge su." Ya ce, "Isa, daddy nake tsoro wallahi." Huzaifa ya ce, "Ka san dai mu abokan juna ne masu rufin asiri, ba ta yarda za a yi mu fitar da wannan bidiyon duniya ta gani." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya kurawa Ashanti ido wacce take ƙoƙarin karasowa inda suke. Tana zuwa ta zauna kusa da shi tana shashafa ƙirjin shaɗe da kiss ɗinsa a kumatu. Lumshe idon sai yana jin yadda take ƙara kunna shi, anya ko zai iya kauda kansa daga kan yarinyar kuwa? Lumshe idon sai yake yana ɗan kai hancinsa jikinta yana shanshana ta, kamshin turarenta ya tafi da imaninsa. A take ya soma tattaɓa jikinta yana ɗan lasar lips ɗinsa. Isa da Huzaifa gurin suka bari ganin Hafiz ɗin ya hau network, sai su ma suka je suka samu babies ɗinsu suka soma biyan buƙatar junansu. Hafiz ya yi masifar yabawa da bajintar Ashanti dan sosai ta kusa sa shi ya mutu. Saboda salon da take masa bai taba cin karo da shi ba, sai da ya samu cikakken satisfaction ta hanyar romantic tare da ita. Sannan ya karɓa account number ɗinta da alƙawarin zai tura mata 1 million saboda jin daɗin da ya yi da ita. Ashanta ta dinga tsalle da murna bayan shigar Hafiz ɗin wanka. Ta yi alƙawarin makalewa guy ɗin domin ta kowane fanni ya yi, gashi ya iya love, ga kuɗi, ga aji da kasaita, gaskiya za ta riƙe wuta sosai a kansa. Sai da ya saka kayan sai ya ɗauki agogon sai yana duba ya ga ƙarfe 1 na dare. A fili ya ce, "Shikenan, na mutu." Ashanta ta karaso kusa da shi ta rungume shi ta baya tana shinshina shi ta ce, "Baby, wani irin mutuwa kuma? Ko baka manta da abin ɗazu ba?" Ta faɗa tana ɗaura hannunta kan joystick ɗinsa. Ture ta yi da hanzari ya fita daga ɗakin. Kallo ta bi shi da shi tana lasar lips ɗinta. Yana fita daga gurin kamar ranar haske daldal, jama'ar yanzu sun fi na ɗazu yawa. Wurin ya cika makil, sai ciye-ciye ake ana cashewa. Wayar sai ya ɗauko ya nemi lambar Isa, tana ta ringing bai ɗauka ba. Tsaki ya ja ya gaggawar fita daga gurin, ya san Huzaifa da Isa na can tare da mata. Ko ya neme sa a yanzu ba zai gamsa ba. Shi kuma yanzu ga baki ɗaya hankalinsa ya yi gida. Yana gudun masifar da ke jiransa. Yana ƙoƙarin shiga da motarsa cikin gidan kiran wayar Safina ya shigo wayarsa. Da sauri ya ɗauki wayar ya kashe ya ijiye ta. Fakin ya fito a gurguje nufi cikin gidan. Fitilar falo ya gani a kunne, gabansa ya faɗi sai ya hau rarraba idonsa a katafaren falon. Can kan kujera da Furuf ke zama ya hango gilashinsa da wani ƙaramin littafi a ijiye, da alama bai jima da barin gurin ba. Kuma tun da ya ga fitilar falon a kunne ya san zai dawo.
Da wani mungun sauri ya soma hawa step ɗin yana haɗawa bibbiyu uku uku, yi saurin buɗe ɗakin sai ya shiga ya mai da ƙofar ya rufe. Ajiyar zuciya ya sauke ya wuce ciki ya zauna kan sofa ya soma cire takalman sa yana mamakin bin kwakwafi irin na mahaifin nasa. Ya san shi yake jira ya dawo ya ci masa mutunci. Shi ko ya shirya ƙaryar da zai masa idan Allah ya kai mu gobe. Bayan shigar Hafiz, Professor ya dawo falon ya zauna jiran gawan shanu. Yau ya yi alkawarin ƙura ƙaryar Hafiz ɗin, shi yasa ya shirya kwana a falon ya ga ƙarfe nawa zai shigo cikin gidan. To har asubahi Professor na zaune daram a falo ba tare da ya gingiɗa ba ko da sau ɗaya. Yana zaune yana kallon hanya da kallon agogo har sai da ya ji masallatai za su tada kiran sallar asuba. Ya haƙura ya miƙe ya hau sama ya ɗauro alwala ya sauko domin zuwa masallaci. Yana fita suka gaisa da mai gadi, nan ya ce da shi kada ya sake ya buɗe gate bayan fitarsa. Mai gadi ya ce insha Allah. Fita yi ta karamar ƙofa ya nufi masallacin yana tunanin halin yaron nasa. Addu'a ce magani kai, amma al'amarin na Hafiz yanzu ya daina bashi mamaki. Abin da yasa ya ce kada mai gadi ya buɗe gate saboda ya san Hafiz ɗin zai fakaice da lokacin shiga masallaci ya shigo gidan kamar yadda ya saba. Ko da ya fito daga masallaci bai shiga cikin gidan ba sai ya zauna kujerar mai gadi yana saka idonsa a hanyar shigowa, yana da kun shigowar Hafiz ɗin. Har gari yayi haske babu labarin Hafiz a cikin gidan. Ransa a tsananin ɓace miƙe ya nufi ciki. Hafiz bai taɓa bata masa rai ba irin na yau. Yana shiga falon Hafiz na ƙoƙarin sakowa daga benensa cikin jallabiya milk colour da carbi a hannunsa sai ka ce wani mumuni. Professor sakin bakin sa yi kawai yana kallon sa har ya sako ya karaso kusa da shi. "Daddy, barka da asuba," ya faɗa a kamulance yana mika masa hannunsa na dama. Jiki a sanye ya Prof ya mika masa nasa hannun suka yi musabaha da juna. Ya ce, "Hafiz, dama kana cikin gidan nan?" Cikin dakewa ya ce, "I Daddy, wani abin ne ya faru?" Prof ya dinga kallon sa yana girgiza kansa, ga baki ɗaya kansa ya ɗaure sosai, yana mamakin ta ina Hafiz ɗin ya shigo ba tare da ya gan shi ba. Ya ce, "Tun misalin 10 na daren jiya nake zaune a falon nan har ƙarfe 5 na asubahi ban ga girmawar ƙwaro guda ba ballantana na ga shigowarka. Ina so ka sanar da ni ta ina ka shigo min gida, ko ka amso sa'a ne gurin malamai sun baka layar zana?" Hafiz ya fashe da dariya da yana kallon daɗin nasa sosai ya bashi dariya da maganar sauyi layar zana. To shi ina za shi a bashi sa'a, shi ma malamin kansa ne. Ya ce, "Daddy, wallahi ka bani dariya, wace irin sa'a kuma? Ka ce kai dai kai ka zauna ne a falo kana so ka tarka ni. Kaga ta inda zan shigo, Allah sarki mai dad ina tuntuni na shigo gidan tun misalin 8 saura lokacin duk kun shiga sallar isha'i. Da yake ciwo na ya dan motsa mun ya sa ban sako na ci abinci ba. Ina hawa bene na na samu na yi wanka ya sha maltina sai kawai na sha magani na kwanta. Bacci ya ɗauke ni ban farka ba sai bayan an idar da sallar asubahi, shine dalilin da ya sanya ma ban samu zuwa masallaci sallah ba." Prof jikinsa yayi sanyi da jin maganganun Hafiz ɗin. Fuskar sai ya saki yana kallon sa a natse ya ce, "Ɗazu bayan hawa ta sama momin ka ke shaida min ka fita raina ya ɓaci saboda na san yau Sunday ranar hutu ce. Dan me yasa kai ba za ka zauna ka huta a gida ba? Nan take shaida min cewar kana da bikin abokinka ka ce da ita can zaka je. Wannan dalilin ne ya sanya na gamsu da uzurinka. To ganin 10 na dare ta yi baka shigo gida ba ya sanya na zauna zaman jiran shigowarka. Ashe tuntuna ka shigo ba mu sani ba." Hafiz sai dan lankwasar da kansa yana kallon mahaifin nasa cike da tausayinsa. Daddy ya damu da shi sosai, wai shin wannan abin da yake nuna a kansa so ne ko takurawa ce? Ba shi da mai bashi amsa, dole sai shi daddynsa. Ya ce, "Daddy, wani lokacin idan na ga kana tattali na da kulawa da ni, wallahi har tausayi kake bani. Allah ya bani ikon yi maka biyayya daddy na." Prof ya yi murmushi yana sake jin ƙaunar ɗan nasa ya ce, "Amin yaro na, ina so in ga ka zama kamulin mutum cikakke managarci." Hafiz ya rungume shi sosai yana sake tsinkewa da al'amarin mahaifinsa. Falo suka nufa hannunsu cikin na juna. Baba Tunde sai da ya kwashe tsayin sati 2 a kwance a asibiti sannan ya soma gane waye a kansa. Ya rame sosai, matarsa mai suna Lara ita ce ke jinyarsa da 'yan samarin 'ya'yansu duk maza. Lara duk ta ji bayanin da dakta yi mata kan larurar mijinta. Sosai ta ji mamaki akan abin da dakta ɗin ya ce dangane da joystick ɗin mijin nata. Wai da ƙyar in za ta dinga kuzari da ƙarfi kamar yadda take aiki a da. Lara ta tambaye shi dalili, nan ya warware mata komai. Don dakta ɗin sai da ya zauna da Emmanuel da mai gadi ya tambaye su dalla-dalla dangane da abin da ya faru da ogan nasu. Babu batun kumbiya kumbiya suka warware masa zare da abawa cewar yarinya ya ɗauko domin ya ji daɗi da ita, ita kuma ta murɗe masa mazakuta. Dakta da ke mai zuciyar imani ne kuma dama yana cikin likitocin da ke yaƙi da masu aikata har zinace-zinace da fyaɗe ga ƙananan yara, sai ya ji masifar daɗi da abin da Asiya ta aikata ga Tunde. Allah ya sa hakan ya zama izina ga mutane masu irin wannan ɗabi'ar. Lara hankalinta ya tashi sosai don ita kaf rayuwarta idan bata yi sex kullum ba to ba ta jin daɗi. Baba Tunde ya saba mata sosai kuma tana masifar jin daɗin sa don yana da katuwar jijiyar da ke ratsa ta.
Sosai, shi yasa take kishi sosai da duk macen da za ta raɓe shi. Hankalinta a tashe ta iske shi gadon da yake kwance, ta hau surfa masa masifa da bala'i. Baba tun da ya kalle ta cikin tsananin takaici da muguwar damuwa da nadama ya ce, "Lara, baki kai ni fa jin ciwo da takaicin wannan al'amarin ba, dan baki ji yanda zuciyata take min zafi ba. Addu'a kawai nake yi na samu lafiya na nemi yarinyar nan, ita da wacce ta yi sanadiyar haɗuwata da ita. Na ɗauki alƙawarin sau na ɗaure su muddin rai ba ma yafiya, kuma ba na manta ranar ɗaukar fansa. Yarinyar nan ta cuce ni tun da sauran ƙuruciya ta." Murya na rawa ya ƙarasa maganar shi, inda zaka san yana cikin halin damuwa gami da tsananin bala'i. Alhamdulillahi, Asiya an zama 'yan makaranta. Tun safe idan direba ya kai ta ya ijiye a school, sai misalin 6 na yamma zai je ya ɗauko ta, dan abinci ma shi ke komawa ya kai mata. Ƙarfe 2 sun tashi daga boko sai su shiga islamiyya. Sosai ta mai da hankalinta kan karatu, sai dai ta kasa sakewa da kowa a makarantar, abin da ya kai ta kawai take yi. Ba ta samun zama a gida sai Asabar da Lahadi, shi ma da yamma ne da sassafe suna zuwa islamiyyar da yake bakin titi ita da Farhana. Yau ma tun safe ƙaiƙayin ya taso mata, gashi suna zaune gaba ɗayansu a falo har mutumin ta ana hira. Sai mutsu-mutsu take yi. A hankali ta ɗan zura hannunta cikin siket ɗinta ta shiga sosawa tana lumshe idonta. Dan sake buɗe kafafuwan da ta yi ta ci gaba da sosawa idonta a rufe. Momi da Farhana hankalinsu na kan TV suna kallon maimaicin shirin Daɗin Kowa. Hafiz da yake ba gwanin kallon Hausa fim ba ne ya yunkura zai miƙe, kai idanuwansa suka sauka a kanta. Tana ta sosawa tana lasar lips ɗinsa. Cike da mamaki ya tsaya yana kallon ta, me yarinyar nan take sosa a cikin wandonta? Tambayar kansa yake. Cikin wata irin tsawa ya ce, "Ke!" A firgice ta buɗe idonta fit ta zara hannunta daga cikin siket ɗinta tana kallon sa. Ya zura a idonta ido ya ga sun yi ja, al'amarin ya yi masifar girgiza shi. Shin me yarinyar nan ta sani a duniyar nan da har take zura hannu a wando? Mommy ta ce, "Wannan wani irin abu ne kawai zaka razana yarinya da tsawa?" Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa, kawai ya girgiza kansa ba tare da ya ce komai ba, ya fice daga gidan yana mamakin abin a cikin ransa. Asiya ko kunya ce sosai ta rufe ta, ta san ya ganta tana susa. Yanzu da wanne idan za ta kalle shi? Jikinta sanyi yayi sosai, tana addu'ar Allah ya yi mata wannan masifaffen ciwon da ke damunta. Bayan kwana 2 da faruwar al'amarin, Asiya ta dinga ƙauracewa haɗuwarta da Hafiz, dan Allah ya halicce ta, ya halicce ta a matsayin mace mai kunya. Kallon da yi mata a lokacin shine ya tabbatar mata da cewa kamar yana zarginta da wani abun. Shi kam Hafiz ya manta ma da abin da ya faru, sai dai in ya ji maganar ta da Farhana ko ya ga gilmawar ta yake tunawa, sai dai kawai ya girgiza kansa. Yana zaune a falo shi kaɗai, wayarsa ce a hannunsa yana latsawa. Ta fito daga kicin hannunta riƙe da wani jag irin mai ɗaukar sanyi da zafi nan. Lemu ne a cikin. Mami ta ce mata ta kai dining, da yake wa ana azumin Tasu'a da Ashura. Duka gidan azumi suke, shi yasa ma shi da Daddy suka dawo gida da wuri domin su sha ruwa. A tsorace ta nufi dining hannunta riƙe da jag ɗin, tafiyar ta sai harɗewa take yi. Duk sanda za ta haɗa ido da shi duk wani kuzari nata takan neme shi ta rasa. Ya ɗauke kansa daga kan wayar hannunsa ya bi ta da kallo tana tafiya. Faffaɗan hips ɗinta da ke jiya cikin siket ɗin atamfar da ke jikin shi ya tsira wa ido. Lokaci kankani yayi jikinsa ya saki gaba ɗaya, wata masifaffiyar sha'awa na yunƙuro masa. Yarinyar za ta yi zurfi da ni'ima, abin da zuciyarsa ke raya masa kenan. Ya lashi lips ɗinsa na ƙasa yana sake ƙure ta da idonsa. Tabbas duk macen da take da tsayi da faɗin kwankwaso tana da sirrin da ba kowace mace ke da irinsa ba. Yarinyar ta yi duk da cewa bata gama cika mace ba. Tsaki mai ƙarfi ya miƙe da sauri ya haye sama, kwanciya yi kan sofa yana haɗa zufa, sai ƙoƙarin korar sheɗan yake daga jikinsa yana addu'ar Allah ya sa azumin sa ya tsira. Karan ɗin kiran sallah ya sauke ajiyar zuciya yana furta kalmar alhamdulillah, miƙewa ya nufi toilet domin yin burashi gami da alwala. Suna dawowa daga masallaci suka zauna katafaren gurin cin abincin nasu. Ganin aikin yana so yayi yawa Momi yawa ya sanya ta miƙe a natse ta soma taimaka mata. Ya ce, "Ke zauna dallawa masu ƙazanta, kullum hannunki a wando kina susa sannan ki taɓa mana abinci." Momi ta kalle shi tana so ta yi magana, Prof ya ƙaraso gurin. Asiya ko jin abin da ya ce ya ɓata mata rai sosai, hararsa ta yi ta ci gaba da zuzzuba musu lemu a cups ba tare da ta bi umarninsa ba. Tana kallo kowa ɗauki lemun yana shaban da shi, sai ma ya jawo lemun kwali ya buɗe da kansa. Ya tsiyaya ya shiga shan abinsa. Ta ji zafin amma bata nuna ba, kawai ta share ta bar abin. Ta gane idan ta ce za ta saka damuwa da ɓacin ran Hafiz ɗin to ciwo zai iya kama ta. Shi yasa duk sanda ya yi mata abu take ƙoƙarin watsar da shi a gurin, sai ta nuna masa ma bata ji haushi ba. Ko da ya kammala cin abincinsa a dining ɗin, maza ya bar gurin domin zamansa a gurin tare da yarinyar kan kissama masa abubuwa da yawa. Shi yasa ma har ya gaya Ya gama cin abincin bai sake kallon inda take zaune ba. Ya yi ta dabarar so ya fita a daren, Professor ya kafa ya tsare a falon, tilas ya haƙura ya zauna kusa da shi suna hira. Ya fahimci zamansa tare da shi ɗin ya faranta ransa. A da a cikin zuciyarsa kan Allah ba shi ikon yi wa mahaifin nasa biyayya. Washe gari da wuri suka tafi ofis saboda suna da baƙin da za su zo ɗaukar kaya daga Lagos. Don haka 7 a ofis ta yi musu. Farhana da Asiya kowace ta sako cikin shirin makaranta. Da yamma Ladidi mai aiki na shirye-shiryen tafiya gida sai ga Tabarna ƙanwarta ta dira a gidan. Momi ta yi mata barka da zuwa. Tabarni dama ta saba zuwa gidan, ta gurfana gaban Momi tana kwasar gaisuwa. Momi ta ce, "Tabarni, kwana biyu kin yada mu, ko ba kya zuwa ɗaukar kaya ne a kasuwa?" Tabarni ta ce, "Wallahi Hajiya, al'amura ne suka yi yawa sosai, gari babu daɗi, ga matsaltsalin nan da ake ta fama da su na cutar corona. Shine dalilin da ya sanya na zauna a gida, an ce idan ƙura ta lafa sai na shigo." Momi ta ce, "Ai ko kin zo a sa, akwai kayan da na ijiye miki su." Tabarni ta washe baki tana kallon yayarta Ladidi da ke zaune tana murmushi, ta ce, "Ladidi, ki taya ni godiya gurin Hajiya, kin ji abin arziki ko?" Ladidi ta ce, "Hajiya, Allah ya saka da alkhairi, kullum dai ba kya gajiya da alkhairi." Momi ta yi murmushi ba tare da ta ce komai ba, ta miƙe ta nufa sama. Tabarni da Ladidi suka shiga kuskus a falon suna kalle-kalle, musamman dai Tabarnin, don ita Ladidi komai na gidan ba bakonta ba ne. Motar su Hafiz suna shigowa gidan, ko gama fakin direba bai yi ba su ma suka shigo cikin mota. Alha direba na tuka su. Fakin yayi da sauri ya fito yana Professor barka da zuwa. Farhana da Asiya suka karaso gurin suna masa barka da zuwa. Suna tafiya domin shiga cikin gidan, Professor ya ce, "Aka yi kuka dawo gida a tare alhalin kowanne da makarantarsa?" Farhana ta ce, "Mun tashi daga lecture ƙarfe 3 da na kira Dalha na ce zo ya ɗauke ni, to ganin mu biyu ta titin Rijiyar Zaki ya sa an ce kawai ya samu guri ya yi fakin mu jira Asiya ta fito, tunda a lokacin an kusa tashin su." Ya ce, "Hakan na da kyau." Professor ne a gaba, sai Farhana, Asiya ita a bayan su. Su Tabarni na ganin mai gidan sai suka sunkuyar da kansu suna gaishe shi. Professor ya shiga amsa yana ƙoƙarin hawa sama. Tabarni na ɗago kanta kawai sai ta ga Asiya na ƙoƙarin wucewa, don ita bata gane ta ba ma. Cikin gigita gami da razana Tabarni ta ce, "Asiya!" Da sauri Asiya ta kalle ta, a take ta shaida ko wace ce a gabanta, sai jikinta ya soma rawa, jakar littafin ta ta faɗa a gurin. Tabarni ta ɗaga hannunta wanda ke wani irin karkarwa ta ce, "Asiya, bayan kin gama ta'addancin dama nan kika gudo kika samu gurbin zama a gidan mutane." Wannan maganar ta yi daidai da sakowar Hafiz da Momi daga sama. Kawai sai suka tsaya suna kallon Asiya da ke wani irin kuka, jikinta sai rawa yake yi, shikenan kashinta ya bushe tunda Tabarni ta ga inda take. Tabarni ta dinga tafa hannuwa tana salati da sallallami. Momi ta ce, "Tabarni, kin santa ne?" Tabarni ta zabura tana kallon Momi ɗin ta ce, "Farin sani ko Hajiya. Wannan yarinyar 'yar mijin Aminiya ta ce Gaji da ke can garin mu, watanni 3 kenan da yi mata aure da wani bawan Allah. A daren ranar da aka kai ta gidan mutumin ta murɗe masa azzakari, bata haƙura haka ba, ta kama azzakarin babban ɗansa shi ma ta murɗe, ta gudo ta bar su cikin halin rai da rayuwa. Hajiya, yanzu zancen da nake miki Alhaji Bawa ya zama shashasha ya shiriri ce duk saboda wannan ta'addancin da yarinyar nan ta aikata masa. Dan gwara yaron nasa bata ci galaba akan sa ba sosai, shi lafiyar salau. Yanzu dai suna can suna neman ta da alƙawarin matakar sun kama ta sai sun sabauta mata rayuwa kamar yadda ta sabauta rayuwar ubansu." Wannan magana ta yi masifar ba Momi tsoro da mamaki. Ta dinga kallon Asiya ta ma rasa me za ta ce, ita ko Asiya kuka take yi mai gunji, hawaye yayi kace-kace a fuskarta. Hafiz dariya kawai yake yi, ya kama hanyar fita yana mamakin al'amarin. Babu shakka idan kana ƙauye zaka sha kallo, kamar yarinyar nan galla firi da ita har ta san ta riƙe makarfafar mutum. Abin ya dinga bashi dariya da mamaki.
Abin ya dinga bashi dariya, babu shashasha sai waɗanda za su tsaya har ta samu galaba a kansu. Yana ganin idan shine ta yi yunƙurin yi masa wannan ta'addancin, zai kama ta ne ya wargaje mata ƙafafu, ya samu taɓarya mai kauri da tsayi ya zugurkuɗa mata a gabanta sosai, zai dinga buga mata taɓaryar har sai ya ga jini na tsartuwa sannan zai ƙyale ta. Tsaki ya ja yana girgiza kansa ya fice daga falon. To mai saurare, bari mu dakata anan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.